أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ya ɗan uwa ko ‘yan uwa a musulunci, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunana Yusuf Muhammad Yusuf. A zan ɗan yi mana bayani kaɗan watan da aka saukar da Alƙur'ani, watan da aka fara saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Ya kai ɗan uwa a musulunci, ya ke ‘yar uwa a musulunci, ki sani wannan wata babu mai riskansa sai wanda Allah ya marhama. Ta iya yiwuwa an yi wa'yannan azumi da ke da wa'yansu mutane, ko an yi da kai da wa'yansu mutane a baya, amma bana ta sake zuwa, su ba sa nan, kai Allah ya barka da aron rayuwa. Wannan ba na nuna maka kafi su ba ne, sai dan kai Allah na nuna maka kana da daman ka ƙara ibada sama da yadda kai. Wannan wata ta Ramadan wata ce da Allah yake gafarta wa bayi, Allah kuma yake ninninka lada ga ma'aikata alkhairi. Ya kai ɗan uwa, daure ka aikata alkhairi ko daidai da ƙwayan zarra ne. Ya kai ɗan uwa, wannan wata mai alfarma za ta shigo da izinin Allah. Idan Allah ya bar mu da aron rayuwa muka riske ta, to muna roƙon Allah ya sa mu yi aikin da zai zamto karɓaɓɓe a gare shi. Ubangiji ya kare mu da aikin da za mu yi ya zamto Allah bai karɓa ba. Abin da nake so na isar shine rayuwa ta canza ɗan uwa. Yanzu muna wani hali ta inda abinci ya yi tsada, tattalin arzikin ƙasa ya samu matsala. To amma kai ɗan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya maka, Allah da kansa ya koya maka yanda za ka tafiyar da rayuwa a halin daɗi ko a halin ƙunci. Sa'an nan Annabi mutum ne mai son mutane, Annabi mutum ne mai ba da sadaka, mai yawan kyauta, musamman a wannan wata ta Ramadana. Yana da kyau ka yawaita kyauta. Ga wani guziri mai daɗi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan mutumin da ya yi azumi sai ya ciyar da wani wanda ya yi azumi, ya ba su abin shan ruwa na dabino ko wani abu makamancin haka don ya sha ruwa, ya kai ɗan uwa, za a baka ladan azumin wancan ba tare da an taɓa ladansa ba. Bi ma'ana, in kai azumi ɗaya yau, sa'an nan ka ba da abin shan ruwa wa mutum 10, to kana da azuminka guda ɗaya, sa'an nan kana da azumi guda 10 wanda ka ba da shan ruwa. A wannan wata mai albarka, ka dage wajen karanta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ce alif lam mim, za a baka lada 10, amma ba yana nufin alif lam mim ne lada 10 ba. Ya kai ɗan uwa, alifun lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10. Ya ce idan Ramadana ya shigo ana ninninka ta, akan riɓa goman so 10. Ya kai ɗan uwa, idan kai haka yana nunar da cewa madadin a baka lada 30 a alif lam mim, za ka samu lada kimanin 300. Wannan game karatun Alƙur'ani kenan. Ya kai ɗan uwa, idan kai sadaka a watan Ramadana, ladansa na da yawa. Allah ya ce kowane aiki na bawa ne, amma banda azumi, ni ne mai sakan kawo azumi. Akwai wata aljanna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunanta Rayyan, babu mai shiga wannan aljannan sai mai azumi. Ya kai ɗan uwa, a wannan watan akwai wata dare wanda wannan daren ta fi wata ɗaiɗai wata dubu, Lailatul Qadari. A wannan dare aka fara sanar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani. A wannan dare ne malaminsa mala'ika Jibril yake zuwa su yi tilawan Alƙur'ani da manzon Allah. Kada ka bari Ƙur'anin nan ka yi sake da shi wannan azumi ya zo har ya fita baka ainihin karanta shi karanta wanda za ka ji a ranka ka yi karatu. A kullum idan Allah ya baka izu guda ne, sabbi ne, kullum karanta sabbi ya kai ɗan uwa. Kafin azumi ya tafi, izu ɗaya kullum kake yi, kana da izu 30. Idan za ka iya karanta izu ɗaya kullum a rana so biyu, kana da izu 60. Kafin yake zuwa su yi tilawan Alkur'ani da manzon Allah. Kada ka bari Ƙur'anin nan ka yi sake da shi wannan azumi ya zo har ya fita baka ainihin karanta shi karanta wanda za ka ji a ranka ka yi karatu. A kullum idan Allah ya baka izu guda ne, sabbi ne, kullum karanta sabbi ya kai ɗan uwa. Kafin azumi ya tafi, izu ɗaya kullum kake yi, kana da izu 30. Idan za ka iya karanta izu ɗaya kullum a rana so biyu, kana da izu 60 kafin Ramadan ya fita. Ya ɗan uwa, kar ka bari a barka a baya. Kar ka ce talauci, alhali Allah ya san me ya baka. Kar ka ce ba zan kyautata ba, Allah baka da tabbacin zai barka a maimaita wata Ramadana da kai. Saboda haka ka yi iya ƙoƙari wajen samun falala da lada mai ɗumbin yawa na wannan wata na Ramadana. Ya Allah, ka sa mu riski wannan wata muna masu imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Hadha min indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.